Mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Tasha ce wadda za ku iya kama mu kama daga Facebook, YouTube, Instagram, X da TikTok. Kuma kamar da kuke gani yanzu haka muna asar bakoncin Dr. Kaka'u Abdullahi Dalla Dalla, mai magana da yawun ƙungiyar likitocin dabbobi na jihar Zamfara. Kuma kamar kuka sani, kuna ganin irin rubuce-rubucen da yake yi domin faɗakar da mutane da ilmantar da su akan abin da ya shafi lafiyar dabbobi da kuma ingantacciyar lafiyar al'umma, saboda muddin dabbobi ba su da lafiya, to ba mu da lafiya. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akala wannan shiri. Dakta, assalamu alaikum, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Ya aiki?
Alhamdulillah, muna ma barka da zuwa. To, kamar da kuke gani dai a matashiyar shirin, ko da ma a karon farko idan mun gayyato baƙonmu, mukan ba shi dama domin ya ɗan ba mu takaitaccen tarihin rayuwar shi, domin matasa 'yan makaranta da kuma ɗalibai masu koyon harkar likitan dabbobi ko kuma masu koyon ya za su amfani da harkar dabbobi da kuma wanda ma a gida. Na san insha Allah za su amfana da wannan takaitaccen tarihi. Dakta, za mu so ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka domin matasa masu tasowa su ma su yi koyi. Ba haka kawai ka tsinci kanka ba kanka dakta.
Gaskiya
akwai gwagwarmaya da sauransu.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar, sunana da Kakau Abdullahi Dalla Dalla, kuma ni ne wato mai magana da yawun bakin ƙungiyar likitocin dabbobi reshen jihar Zamfara. To, kamar yadda ya nema in bada takaitaccen tarihin rayuwata, na farko an haife ni a shekara ta 1992, wato 1992, 12 ga watan Yuni kenan. Kuma bayan an haife ni a cikin familin Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, wanda sanannen malami ne a nan jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. So bayan an haife ni shekara 1, 2 zuwa 3 na shiga makaranta, wato makarantar Islamiyya ta nan shi mahaifinmu, inda a wannan lokaci na ci gaba da karatu a wannan makaranta har Allah ya nuna min lokacin da na haddace Alƙur'ani. Dama shi ka'idar mahaifinmu, ba zai sa ka makarantar boko ba sai ka haddace hizib 20. Shine criteria da yake baka in kana son ya sa ka makarantar boko. In ka haddace hizib 20, to sai a sa ka makarantar boko. Lokacin da muka haddace hizib 20 da ni da ƙannena, wato Ukasha da Tufailu, sai ya ɗauke mu ya kai mu Science Special Model Primary School Gusau, inda muka yi primary ɗinmu a can. Bayan mun ƙare kuma muka shiga Government Day Secondary School Gusau Janyau, wadda take can Gada Biyu, muka yi JSS 1 to 3. Bayan mun ƙare kuma muka je MSS Academy, muka yi Senior Secondary School. Bayan mun ƙare kuma muka je School of Matriculation Sokoto, muka yi matric. Bayan mun ƙare kuma sai Allah ya bani admission a nan Usman Danfodiyo University Sokoto. Na samu wato a course ɗin karatu na wannan wanda ake kira veterinary medicine, wato karatun likitancin dabbobi, wanda a can ne na yi wannan karatu tun daga shekara ta 2014 na ƙare shekara ta 2021. Kasancewar course ɗin kamar na likitocin mutane shekara 6 ne ake yi ana karatu ne, kuma Allah ya taimake ni tunda na fara wannan karatu har na ƙare ban taɓa samun matsala ko guda ba. Kasancewar Allah ya taimake mu akwai hasken Alƙur'ani, wanda dama shi ne dalilin da ya sa mahaifinmu baya sa ka makaranta sai Ƙur'ani ya shiga zuciyarka. In Ƙur'ani ya shiga zuciyarka, to za ka samu bakin gwargwado duk wani karatu na duniya ba zai yi maka wahala ba. So hasken Alƙur'ani ne shine ke tafiya tare da mu, wanda har muka samu kanmu wannan jami'a kuma muka yi ta. Duk wata wahala da ake cewa dai wannan karatu yana da bakin gwargwado, sanadiyar hasken Alƙur'ani da muke da shi, Allah ya sa ba mu same ta ba. Da bayan na ƙare jami'a kuma na zo na yi NYSC shekara ta 2022, na yi camp ɗina a Wamako Camp a Sokoto. Bayan na ƙare kuma na yi relocating na kuma Birnin Kebbi, na je Zuru na yi service, wanda bayan na ƙare service ɗin kuma, kasancewar wannan jiha gwamnati tana wato absorbing likitoci ko kuma waɗanda suka yi karatun lafiya tun suna aji huɗu, wato likitocin mutane da likitocin dabbobi, tun Suna aji huɗu, gwamnati za ta ba su offer ta level 7. Bayan sun a ci gaba da ba su albashi duk wata. Bayan sun kare kuma, dama bonding ne ake signing tsakanin su ɗalibai da su likitoci. Da zarar kun kare kuma, lokacin gwamnati za ta yi upgrading naku to level 10, wanda lokacin za ku je kuna service amma ana ba ku albashi. Bayan kun kare service kuma, gwamnati za ta yi advancing naku to level 12, a ci gaba da baku a salary na level 12, wanda daga nan ne kuma za a yi posting ɗinku. In likitocin mutane ne, a yi posting ɗinsu asibitocin mutane, likitocin dabbobi kuma a yi posting ɗinsu asibitocin dabbobi. To yanzu haka ina aiki da asibiti ta gwamnati wadda take nan Gusau ta dabbobi, wato Zonal Veterinary Clinic Gusau da ke nan Tsohuwar Kara. Wannan a taƙaice kenan.
To Allah shi ƙara. Gefen iyali fa?
To gefen iyali, na yi aure wata 5 da ya wuce. Eh, ƙwarai da gaske, na auri matata wadda take Hafsat Abubakar Wali, kuma muna nan zaune lafiya, alhamdulillah.
To Allah ka sa mu rayuwa albarka.
To amin.
To masu kallon mai sauran mu, kamar da kuka ji takaitaccen tarihin Dr. Kakawo Abdullahi Dalla Dalla, kuma babban likitan dabbobi ne a nan jihar Zamfara, kuma mai magana da yawun likitan dabbobi na jihar Zamfara. Kai ɗaya kasancewar ka masani kuma yanzu ka shiga harkar abin da ya shafi dabbobi, muna ganin yadda rubuce-rubucen ka suke domin faɗakar da mutane, wanda da a jihar Zamfara ba a samun wa'annan abubuwan. Ni kaina yana ɗaya daga cikin mai bibiyar ka, kasancewar ni ma ina ɗan sau ɗaya dabba haka, kaji haka, irin talo-talo da sauransu, domin mu kiwata zuwa wani lokaci mu sayar ba don kuma don mu gudanar da kasuwanci. Idan aka ce likitan dabbobi, menene likitan dabbobi?
To shi likitan dabbobi wato likita ne wanda yake zuwa ya yi karatu a jami'a. A jami'o'i akwai faculty da ake kira Faculty of Veterinary Medicine, wasu kuma ba faculty ba ne, College of Veterinary Medicine, wato tsangaya ta karatun likitan dabbobi, wanda a can ne za ka je ka yi karatu. Kamar yadda na faɗi, shekara 6 ne za ka je ka yi, a baka, in ka kare za a baka rantsuwa, a rantsar da kai, a baka license na an yarda cewa ka zo ka kula da lafiyar dabbobi da kuma lafiyar al'umma. To shi likitan dabbobi karatu ne wanda ake yi, wanda za ka je ka karance shi, wanda za ka zo in ka kware, aka yadda da gwanewarka, aka yadda za ka iya kula da lafiyar dabbobi, to za a baka rantsuwa ka zo ka riƙa kula da rashin lafiyoyinsu, wato ka gano cutar da suke da ita. Bayan ka gano cutar da suke da ita kuma, ka ba su maganin wannan cuta. In rashin lafiya ce wadda wato surgery ake yi, wato tiyata ake yi, za ka gano ta kuma ka je ka yi tiyata. Kamar in dabba ta kasa haihuwa, za ka je ka yi mata CS ka cire ɗiyan. In ma wata rashin lafiya ce wadda ke faruwa can cikin wato jikin dabbobi, wadda dole sai an yi tiyata an buɗe an gyara abin da ke damuwarta, wato shi likitan dabbobi zai yi wannan aiki. Shine wato wanda an likitan dabbobi, wanda mafi yawan yanzu za ka samu wayanda ake kira likitocin dabbobi, za ka samu ba likitoci kamar likitocin mutane. Za ka ga mutum ko kemis ya buɗe yana ba da magani, paracetamol, Flagyl da sauransu, za ka je likita ne. In ma ka je asibiti, za ka samu har cleaner za ka ji shi wato patient da ya je ko client da ya je, da ya gani ka da uniform zai ce doctor ne. Wanda likitoci both na mutane da na dabbobi ba su da yawa, gaskiya ba su da yawa. Da yau za ka kaf jihar Zamfara likitocin mutane da muke da su ba iyaka su 80. Haka likitocin dabbobi su ma iyaka su wajen wannan abun nan ɗin. To mafi yawan mutane da ake kira likitocin za ka samu ba likitoci ba ne. Na.
To menene amfanin likitan dabbobi a cikin al'umma?
To amfanin likitan dabbobi, wato amfanin shi baya kirguwa a cikin al'umma. Kamar yadda kace kana bibiya ta akan rubututtukan da nake yi a social media, wato an daɗe mutane ba su san aiki da amfanin likitan dabbobi ba, wanda da mutane sun san aikin likitan dabbobi da amfanin likitan dabbobi, kuma da hukuma ta san amfanin likitan dabbobi, da wato kulawa da za a ba likitocin dabbobi da ayyukansu, za ka ga zai zo daidai da irin na likitocin mutane, ko ma ya fi wato na likitocin mutane. Ƙasashen da suka ci gaba, wato developed countries, za ka samu kulawar da suke bayarwa gefen likitocin dabbobi ko kuma gefen lafiyar dabbobi daidai take ko kuma ta ɗara ta likitocin mutane, domin su likitocin dabbobi aikinsu shine Kare cuta. Bature yana cewa "Prevention is better than cure." Wato su likitocin dabbobi har kullum aikinsu shine kare cuta. Za su kare dabbobi daga kamuwa da cuta, number one. In ba a fata cutar ta shiga cikin dabbobi kuma su yi treating ɗinta. Wannan kenan gefen cututtuka kenan. Cututtuka akwai waɗanda cututtuka ne na dabbobi waɗanda suke tsallakawa su je su samu mutane, wanda bincike ya nuna kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na cututtukan da mutane ke fama da su daga dabbobi suke. To kaga kenan idan dabbobi ba su da lafiya, mutane ba za su taɓa yin lafiya ba. Kuma duk da za a kula da lafiyar mutane, idan ba a kula da lafiyar dabbobi ba, aikin banza ne. Amma in za a kula, a ba da muhimmanci sosai ga lafiyar dabbobi, a hana dabbobi da kamuwa da cututtuka da rashin lafiyoyi, an ka tabbatar kashi 90 cikin 100 na dabbobi are covered, wato an kare su daga kamuwa da cututtuka wayanda za su iya kaiwa ga mutane, to kana da tabbacin cewa an kare kusan kashi 60 na lafiyar mutane ko an kare kashi 70 na lafiyar mutane, wato ba za su kamu da rashin lafiya ba. Wannan kenan gefen lafiyoyin mutane, wato public health. Likitan dabbobi aikin shi bai takaitu ga kula da lafiyar dabbobi ba, ya kai har ga lafiyar mutane. Number one kenan. Number two, likitan dabbobi aiki ne kuma akwai wato kula da welfare ta dabbobi, wato walwala da kuma 'yanci na dabbobi. Za ka samu yadda muke handling dabbobi, musamman a nan Afirka ko Nigeria, akwai tausayi. Za ka ga mutum yana da dabba amma bai kula da cinta ba, bai kula da shanta ba, dabba ta kamu da rashin lafiya, wadda rashin lafiyar nan barazana ce gare shi ma bai sani ba, amma ya ƙyale ta haka nan, ya batta gida, ta zo ta ci gaba da wahala haka nan har ta mutu. Masu irin sana'a ta kiwon jakuna haka, za ka ga yadda suke amala, suke handling jakunan nan, kaga suna bugun su da sauransu, abun zai tausayi, akwai tausayi sosai. In za a yi abun nan transporting dabbobi, za ka samu an haɗa dabbobi. In shanu ne, za ka ga musamman yanzu nan da ake ɗaukar shanu daga nan Gusau zuwa Lagos, in ka ga yadda ake ɗaukar su, za ka ga an cunkushe su, sa 20, 30 an sa shi cikin tirela, kwance ko tsaye, an ɗaɗɗaure su, babu inda suke motsawa, an ɗaure su har zuwa Lagos, wanda wannan duk rashin kulawa ne da kuma rashin daidai da su dabbobin, saboda rayuwa ce, suna jin ciwo, suna rashin lafiya, magana ce kawai ba su iya yi. In ka bugi dabba, yadda za a bugi mutum ya ji zafi, haka za a bugi dabba ta ji zafi. So tun da ba ta iya magana, shi yasa mutane ba su damu ba. Tun da ba su kuka ko kuma ba su irin wannan kuka da kuwa da mutane ke ana bugun su, shi yasa mutane ba su damu ba. So aikin likitan dabbobi ne ya kula da welfare, wato da yanci na dabbobi, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin ƙungiyar likitocin dabbobi ta duniya akwai wasu wato freedoms guda biyar da ta bayar na dabbobi, wato 'yanci na dabbobi ƙwaya biyar, wanda take so duk wani wanda ke kula da dabba ko wanda ke kiwon dabbobi ya kamata a ce ya san su kuma yana kula da su. Number one, haƙƙin ka ne wanda kake aje dabba, wato ka kare dabbar ka daga yunwa. Freedom from hunger and thirst. Ya zama ko da yaushe akwai ruwa da abinci tare da dabbar ka. Yadda za ka ci abinci so uku ga rana, dabba kama ka bata abinci so uku ga rana. Lokacin da ka buƙaci ruwa za ka ji kisa, ita ma dabba ka bata ruwa. Shine number one, freedom. Number two, freedom from disease, wato ka kare dabbar ka daga cuta. Yes. Number three, freedom from fear and distress. Ka kare dabbar ka daga duk wani abu da zai barazana ga rayuwarta na tsoro da kuma firgitarwa. Sai freedom from discomfort. Ka kare dabbar ka daga duk wani abu wanda zai yi discomforting nata, wato zai sa ta ji babu daɗi ga jikinta. Sai na ƙarshe, wato freedom to express the natural behavior. Ka kare dabba ka ko kuma ka ba dabba ka yanci ta expressing duk wani abu wanda yake nature ɗinta ne, Misali yanzu in za ka aje geese ko za ka aje agwagwa kuti-kuti, an san suna shiga ruwa su yi wanka da sauransu. To duk za ka aje agwagwa, ya kamata a ce ka aje musu ruwa inda duk lokacin da suka buƙaci ruwa za ka za ka ga to saboda ba a aje musu ruwa ne, saboda ba a aje musu ruwa ne.
Za ga wasu ma kwata suke
Dalilin da yasa zaka ga agwagwa tana shiga cikin kwata tana abun nan, saboda wanda ya aje ta bai kula da wannan haƙƙi nata ba na ya aje mata ruwa. In ka aje mata ruwa, ko da yaushe za ta je ta shiga cikin ruwan. Misali yanzu za ka aje biri, an san biri da hawa itace, ya yi tsalle ya hauna, ya yi tsalle ya yi tsalle, amma sai ka kawo biri cikin wannan studio ɗin ka aje shi, kaga baka yi mai abin da ya kamata ba. In za ka aje biri, ka aje shi wajen da zai yi tsalle daga nan ya koma can ya koma can. So wannan kenan gefen. So ayyukan likitocin dabbobi suna da yawa. Ayyukan likitan dabbobi ne wato kula da yadda za a bunƙasa tattalin arzikin dabbobi, saboda duk duniya babu wanda ya san yadda ake bunƙasa tattalin arzikin dabbobi kamar likitocin dabbobi. Inda za a ba likitocin dabbobi dama ya zamo a ba su abin da ya kamata, to da jihar Zamfara yanzu alhamdulillah mai girma gwamna ya karkato da hankalin shi gefen bunƙasa tattalin arzikin dabbobi, saboda programs ɗin da ya kawo waɗanda ya samu daga World Bank da kuma waɗanda gwamnatin shi ke sa kuɗinta ana yi ko kuma za a yi, wanda nan ba da jimawa ba mutane za su ga yadda gwamna zai yi ayyuka waɗanda sai harhaɗo da wato kiwon dabbobi a jihar Zamfara, wanda har labarin da muke samu zai sa kusan alaƙa ta cinikayya ta gefen nama da kiwon dabbobi tsakaninmu da ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, Dubai, Qatar da sauran ƙasashen Larabawa. Wannan abu ne mai kyau. So muna kira ga mai girma gwamna lokacin da zai yi wannan aikin ya samu wasu ƙwararrun likitocin dabbobi ya ba su wannan dama ya gani, domin mu ne mun san yadda ake bunƙasa tattalin arzikin dabbobi. In dama ta ba mutum da dama, wannan weekly program ne za a riƙa yi, za a riƙa yin shi episode by episode. Za mu kawo lokacin da za mu yi bayani akan shi tattalin bunƙasa tattalin arzikin dabbobi din kan shi, tun da yau gabatarwa ce ake yi.
To masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna an san bakoncin Dr. Kakawo Abdullahi Dalla Dalla, kuma mai magana da yawun ƙungiyar dabbobi ta jihar Zamfara. Ranka yadda tambaya ta kusa da ƙarshe, waɗanne ayyuka ne likitocin dabbobi suke yi a jihar Zamfara?
Na'am, a jihar Zamfara, kamar yadda na koro bayani a bayanin da ya gabata, jihar Zamfara muna da likitocin dabbobi wayanda gwamnati ta ɗauka aiki kuma take biyan su kowane wata, wanda na baka tarihin ma yadda gwamnati ke ɗauka su aiki, su da likitocin mutane da sauran wayanda suka karanci lafiya tun suna makaranta gwamnati ke kama su, saboda buƙata da ake da ita ta likitocin dabbobi da likitocin mutane a sauran jihohi. To za ka samu idan suka ƙare, in ba su da kulawa mai kyau, shi yasa kake ganin likitoci suna tsallakewa, suna barin jiha ko kuma su koma wasu ƙasashe inda ake kula da su da kyau. To mu Allah ya sa gwamnatin mu ta jiha tana wannan ƙoƙari tun muna makaranta, wato abin da ke bature ke cewa "catch them young", wato ka kama su tun suna ƙanana. To ɗalibai tun suna makaranta gwamnati ke kama su, a ba su bonding form, su yi signing na agreement cewa in sun gwamnati za ta ci gaba da biyan su duk wata suna ɗalibai, in sun ƙare za su yi ma aiki jiha aiki na shekara 3. In ka yi shekara 3, to lokacin kana da dama ko ka tsallaka ka je wani waje in ka samu wani waje, ko kuma ka ci gaba da aiki da jiha. To nan jihar Zamfara muna da likitocin dabbobi waɗanda gwamnati ke biya duk wata, tana biyan su albashi, kuma suna da ayyuka da yawa da suke yi a cikin jihar Zamfara. Na farko, akwai likitocin dabbobi waɗanda su aikin su shine kula da cututtukan dabbobi, wato cututtukan dabbobi waɗanda dabbobi suke kamuwa da su su kawai, da kuma mutane ke kamuwa da su daga dabbobin, wanda su asibiti ake yin posting nasu, kamar yadda nima can na fito. Su ko da yaushe suna asibiti, ana kai musu dabbobi, suna treating, suna ba su magani, suna yi musu operation, suna tiyata da sauransu. Wanda akwai asibiti, babban asibiti a nan garin Gusau da kuma sauran local governments. A duk da na sauran local governments din yanzu ba wani aiki suke ba, amma gwamna yana nan ya ba da kwangila a gina ma kowace local government asibitota domin likitocin dabbobi su ci gaba da kula da lafiyar dabbobi a wayannan local government. To bayan nan Akwai kuma likitota waɗanda su aikinsu shine kula da naman da mutane ke ci, abattoirs.
Irin abattoir.
Eh, abattoirs. Kowace abattoir za ka samu akwai likitocin dabbobi da gwamnati ke aikawa can. Akwai abin da muke cewa antemortem examination da kuma postmortem examination, wato tun kafin a yanka dabba likita zai duba ta ya ga cancanta ta a yanka ko ka a yanka, shine antemortem examination. Idan ya ga wannan dabba babu buƙatar a yanka ta saboda tun wajen yankan za ta iya kawo matsaloli da sauransu, to sai likita ya sa a yi isolating nata, a je a yi treating ɗinta sai ta warke, sannan sai a zo a yanka. Bayan an yanka kuma akwai abin da muke cewa postmortem examination. Likita zai kula, zai bincika nama organ by organ, kowa, musamman internal organs. Kowane organ akwai kalar cutar da ke kama shi, wanda idan aka ci wannan naman mutane za su kamu, kuma babban barazana ce ga lafiyar mutane. So likita zai bincika naman nan ɗaya bayan ɗaya, idan ya ga akwai matsala sai ya yi condemning. Akwai ko can abattoir ɗin akwai abin da muke kira wato partial condemnation, akwai abin da muke kira total condemnation. Shi partial condemnation shine naman da in an ka yanka dabba wani gefe ne na naman kawai ko kuma wani part ne na naman kawai ya lalace wanda ci mai hadari ne, so sai likita yi condemning wannan gefen sai ya hana a ci shi, wanda kusan yanzu shine ake shi. Total condemnation shine dabba gaba ɗaya naman ta cin shi hadari ne, to sai a yi total condemnation, wanda a ka'ida akwai compensation da gwamnati ke biya duk lokacin da aka yi seizing dabban mutum, to gwamnati za ta biya wato compensation, sai ta biya mai dabbar do ba total compensation ake yi ba, percentage ne. Gwamnati za ta biya percentage kaza, shi kuma mai dabba sai ya yi hankuri ya ɗauki hasara da sauransu. So wannan kenan a gefen abattoirs. Likitocin dabbobi suna can, su aikin su shine su kula da naman da mutane za su ci, ya zamo mutane ba za su ci nama ba sai wanda yake lafiyayye, wanda ba zai kawo barazana ga lafiyarsu ba. Bayan nan kuma akwai likitocin da za ka samu ana tura su local government, ana kiransu area veterinary officers, wanda su kuma aikin su shine kula da duk wata rashin lafiyoyi na dabbobi a wannan local government din, zoonotic disease wato musamman, wanda su aikin su shine su riƙa reporting ga headquarters, state headquarters, wanda suna reporting duk sati ko duk wata ko duk lokaci bayan lokaci, suna reporting cewa to local government ina an samu outbreak na kaza, an samu outbreak na kaza, an samu kaza da kaza da kaza. Da haka sai a kawo ma gwamnati, gwamnati ta duba ta ɗauki mataki. Akwai likitotan da zaka samu ana tura su irin su a wuraren da gwamnati ke kiwon dabbobi. Su aikin su shine kawai su kula da bunƙasa tattalin arzikin dabbobi. Akwai yadda ake bunƙasa tattalin arzikin ta na zamani, ba irin wanda muka saba da shi na gargajiya ba. Su can sun gaje sun ka kware suna kula da wannan gefe. Akwai likitotan da su kuma aikin su shine zama offices, wanda su ake kaima report, wanda bayan an kai musu report za su zauna su yi analyzing wannan report din, sannan sai su yi recommendation ga gwamnati cewa to ga abin da ya kamata a yi da kaza da kaza da kaza don a ɗauki mataki. To likitocin dabbobi aikin da suke yi a jihar Zamfara dai baya da iyaka.
Ina fahimce ka, dakta, shi ma tsarin likitancin ku, ma'ana na dabbobi, kamar na jama'a ne.
Na.
Kowa da irin field da ya karanta, ko ku kawai as general?
Akwai specialization, kamar yadda ake specializing a gefen mutane, mu ma muna specialization. Akwai wanda zaka samu shi ya yi specializing a gefen theriogenology, wanda a gefen mutane ana kiran shi gynecology. To akwai wanda shi ce gefe. Akwai wanda zaka samu ya yi specializing a gefen public health, wato kula da lafiyar al'umma. Akwai wanda zaka samu gefen surgery yake yin specializing. Akwai wanda zaka samu gefen pathology yake specializing, wato gefen cututtuka. Akwai wanda zaka samu gefen pharmacology, wato gefen magani. Akwai wanda zaka samu gefe duk wani gefe da kaga ana special, ENT, kaza kaza, duk wani gefe da zaka ga ana specializing a gefen mutane, to ana specializing din shi a gefen dabbobi.
To likita, abin da na so, duk da yake lokaci na hararan mu, so da yawa zaka ga mutane suna kiwo a gidajensu. Za mu ga a ƙasashen da suka ci gaba ma, zaka ga duk inda za a yi kiwo to wuri keɓaɓɓe ne wanda ƙila gwamnati ta yadda ko kuma ku masana kuka yadda da a yi kiwo. Amma nan zaka ga mutane da yawa suna sau dabbobi Suna kiwatawa a ƙofar gidajensu, a gidajen suna cuɗewa, wanda kuma idan ma za su yanka su, za ka ga suna yanka su, ba za su je abatuwa ba. Kuma ƙasashen suka ci gaba ma, hatta da ragunan layya da mutum zai sayi, Sai dai ya je abatuwa.
sai dai ya je abatuwa. Can za a yanka da sauransu Sosai, ba a yanka gida.
za a yi komai. Amma wannan zaka ga malam bakin hanya ran jajibir ko ina jinai ne.
Shi yasa zaka ga bayan sallah da kamar kwana 2 ko sati guda sai kaga kwalera ta abun nan sosai saboda wannan.
Kwalera ta barke To menene wani kira za ka yi kuma ga al'umma yadda ya dace a bi da sauransu?
To wannan topic ne mai zaman kanshi. Tunda wannan program din sati sati za mu riƙa yi na insha Allah za mu samu lokaci wanda za mu koya ma mutane wato yadda ma ake kiwon kanshi. Ya za ka siyo dabbarka, in ka siyo ta ya kamata ka kiwata ta, ya za ka yi kaza da kaza. Duk wannan za mu ɗauke shi episode by episode, mu koya ma mutane yadda za su yi kiwo su samu riba, yadda za su kula da rashin lafiya, yadda za su yi mu'amala da dabbobi, yadda za su yi duk abin da ya kamata. Za mu samu lokaci wanda za mu yi wannan.
To sai kuma tambaya ta biyu, ban sani ba in tana karɓuwa, ita ma za ta shiga a cikin wani program namu a gaba.
Na.
So da za ka ga wani kila ya je School of Agric Bakura, ko kuma kila yana ɗan haske, ko kuma yana ganin yadda kuke yi yau da gobe haka da sauransu. Za ka ga ana kiran su suna likitota, ana gayyatar su, suna zuwa suna allurori da duba lafiya da treating da sauransu. To su kuna da masaniya akan su ne koko dai akwai rijistar da ake yi na menene da sauransu?
Muna da masaniya a kansu. Wato a kowane profession akwai abin da ake kira quackery. Kowane profession, gefen likitocin mutane ana samun wannan sosai, wanda ya mafi yawa a kan gefen dabbobi, saboda kamar yadda nace maka tun farko, masu chemist za ka samu su ne likitocin, su ne ake kira likitoci musamman kafin. To gefen likitocin dabbobi ma muna da shi. Mafi yawa za ka samu mentality ɗinmu, musamman mu Hausawa ko na Najeriya, idan ka ga an ɗauki mutum ko an ɗauki dabba an kai shi asibiti, to an yi duk da za a yi ne gida an kasa. Sai an kasa, lokacin ne za a ɗauki abun ya yi worse, lokacin ne za a ɗauka a kai ma likita, shi kuma ana son ya yi magic wannan lokacin, wato nan take mutum ya samu lafiya ko dabba ta samu lafiya.
Abun ya yi
Wannan yana kawo ci baya sosai ga lafiyar mutane da lafiyar dabbobi, wanda da mutane za su ankara, ya zamo mutum in ciwon kai ya ji, kai ya je chemist ya ce a bashi paracetamol ko a bashi magani ya sha, ya je asibiti likita ya bincika ya gano abin da matsala ta yi, sai ya bashi magani na wannan matsala. Da wato mutuwa da ake yi da sauransu ba za a same su, saboda wani lokaci zazzaɓi za ka ji, sai ka je asibiti, sai ka je chemist, ka ce wa mai chemist zazzaɓi kake ji, sai ya ɗauki paracetamol ya baka ko ya ɗauki wani magani ya baka, wanda maganin da ya baka wannan zai kare ma wannan zazzaɓin ne kawai. While yawanci duk lokacin da ka ji zazzaɓi cikin jikinka, to ƙwayar cuta ne ta shiga, ƙwayar cuta ne ta shiga, wanda lokacin sai a samu zazzaɓi. To an baka maganin zazzaɓin, ka sha shi, zazzaɓin ya kau, amma ƙwayar cutar tana can tana illa cikin jikinka, tana illa cikin jikinka. Tun yana karama abun yana ginawa, yana ginawa, har ya kai level ɗin da ya yi girma sosai, wanda lokacin zai zama barazana ga rayuwarka. So kaga lokacin da zaka je asibiti abun ya yi girma sosai, wanda lokacin akwai abun da muke cewa prognosis. Zaka samu prognosis ɗin, wato outcome ɗin da za a samu na treatment ɗin da za a baka, wato lokacin wato chance ɗin rayuwarka, chance ne na za ka rayu ko ba za ka rayu ba, ka gane ko? So ya kamata mutane su sani, duk lokacin da ka ga matsala, kar ka kira kowa, kar ka je wajen kowa, ka je asibiti. In ka je asibiti, lokacin za a baka test, a je a gano actual abin da ke damunka, sai a yi sauri a magance shi kafin ya zama barazana ga rayuwarka. Haka gefen dabbobi. Shi likita wanda an likita, wato ƙwararren likita, ba ɓoye yake ba, ba ɓoye yake ba, da ka ganin shi zaka gane. Likita baya compromising aikin shi. Su ko wanda zaka samu suna wannan don su samu abinci ne, suna yi ne don su samu abinci. Zaka ga mutum yana yawo da yar jikka ta gida gida, a kira shi ya yi allura, ya a bashi ₦200, 300, 500, ₦1000, ya sa aljihu ya je ya ce fanni. Mafi yawanci su haka suke yi, haka masu kemis suna yi ne don su samu abinci. Shi ko likita ko da yaushe ka'ida yake bi, ka'ida yake bi. So kamar yanzu mu gefen likitocin dabbobi, wato council ɗinmu ta yi wani abu wanda ta Sauƙaƙa ma al'umma yadda za su gano likitocin dabbobi cikin sauƙi. Eh, Na yi bayanin shi kwanan baya.
Kowa ka ma yi bayani. Ma za mu so
Kwarai da gaske. Na yi bayanin shi kwanan baya. Wanda in kana so ka san likitan dabbobi ne kake aiki da shi ƙwararre ko ba shi bane, hanya mai sauƙi ce. Akwai council ɗinmu, sunanta Veterinary Council of Nigeria. Akwai wani application da ta yi, wanda shi application ɗin nan ya yi integrating duk wani information na likitan dabbobi. Wanda da zaran kana son ka gano likitan dabbobi, kawai ɗaukar wayar ka za ka yi yanzu nan, sai ka shiga Play Store ko kuma App Store, sai ka yi downloading VCN app, za ka gani shi ya fito. In kai installing na shiga wayar ka, sai ka shiga ciki. Kowane likitan dabbobi akwai wata namba da muke kira VCN number, yana da ita. To kawai ka tambaye shi, menene sa likita, me VCN number ɗinka? In yana da ita zai baka, in bai da ita kuma kame kame zai kama. Da ya baka VCN number ɗin shi, kana sa ta kana shiga, hoto ne da information na shi gaba ɗaya zai display cikin wayarka. To da kaga wannan, ka san kana dealing da likitan dabbobi. Su ma likitocin mutane suna da hanyoyin su wanda ake gane ƙwararrun likitan mutane. Wanda ba likita ba kuma kaga ba za a samu wannan information ɗin gare shi ba.
To muna godiya da dakta bisa ga wannan lokaci da kan bamu da kuma ɗan takaitaccen tsokaci da kan muna. Mun san idan muka baka lokaci abun za ka buɗa shi kuma lokaci ba zai ishe mu ba.
Gaskiya ne.
Duk da yake abun zai zanki zuwa lokaci bayan lokaci. Wannan shi ne karo na farko, zai zanki zuwa episode by episode.
Insha Allah.
Domin faɗakar da al'umma da kuma ilmantar da su akan abin da ya shafi. So da yawa zaka ga mutane sun fi ba harkar likitotan al'umma, ma'ana lafiyar al'umma.
Muhimmanci.
Kuma muka ɗauki wannan hanya ba don kuma saboda muddin dabbobin ku ba su da lafiya, to ba ku da lafiya.
Tabbas.
Kuma da fata Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya.
To amin, amin.
Masu kallon mu, sauran mu, a nan mun kawo ƙarshen tattaunawa tare da ƙwararren likita wanda ake sani da Dr. Akawu Abdullahi Dalla Dalla, mai magana da yawon bakin ƙungiyar likitan dabbobi ta jihar Zamfara. Ɗan kai dai muna godiya.
To ina godiya sosai.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka.